Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Laraba 12 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiyar Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Muna ƙara yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake da fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashir Wala, inda muke haɗuwa domin karatu da sauraron Alƙur'ani mai girma tare da fassara shi gwargwadon fahimta, wanda kuma karatu yana gudana ne ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Assasawa marhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ta gama da Allah bi rahmatihi. Wanda kuma idan ba a manta ba, darasinmu na jiya muna cikin suratul A'rafi a ƙarshen darasi ko kaset na 35, daidai aya ta 147, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Yau za mu tashi farkon aya wato ta 148 insha Allah, kuma sabon kaset ne wanda shine kaset na 36 mai taken Qissatu ittikhadhi Samiri al-ijla, qissar wato Samiri lokacin da ya kera ɗan maraƙi wanda ya karkatar da tunanin Banu Isra'ila daga bauta wa Allah zuwa bautar ɗan maraƙi. Kun san koyaushe ana tafiya ta addini, yau ga matsala ta shigo a taro a gane, sai ka ji wani ya fito da tashi ɗabi'a. A taro a yi maganin ta, wata ma ba ƙare kisan waccan ba sai wata ta fito. Da kun ga duba ko da tafiya ta addini haka, wayanda ma ka da'awar sunna cikin su sai ka ji wani ya balle ya fito da wani sabon lamari. Ana cikin lallasa ta yi da kuma birga ta yi a jawo shi dawo ga sunna ya watsi da wancan, sai ka ji wani ya ƙwallo tashi shi ma ya fito da ita. Kuma su mutane sun yi da sun kullum ana ɗan yi ana ɗan sabuntawa. Don haka in Allah ka ce kake sai ka samu wanda ka ce lalle sun yadda kai Allah. Haka ne ko? Muna roƙon Allah duk wanda aka majin cewa Allah ya tsallakar da mu, ya tabbatar da dugadugan mu a cikin addini, ya kare mu daga talan lafiya. Allah ka hana mu zamewa, Allah kada ka bari mu lalata ayyukan mu. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Na'am.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Gabanin ci gaba da karatu muna addu'o'in alkhairi ga dukkan malamanmu na sunna da kuma iyayenmu da ƴan uwanmu na addini wanda Allah ka rayuwar su, Allah shi musu gafara. Haka masu ɗawainiya da ganin cewa sai an ci nasarar wannan aiki, muna roƙon Allah ya ciyar da su gaba. Wayanda suka ɗauka mana nauyin gabatar da wannan al'umma suna amfana, Ubangiji Allah ƙara mu dukiyoyinsu albarka. Wanda ya asasa wannan wurin da muke taruwa, Ubangiji Allah ya ƙara albarka. Shugabanninmu wayanda Allah ka rayuwar su, Allah ya musu gafara, wayanda annan kuma Allah ya ƙara musu lafiya. To wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattakhadha qawmu Musa min ba'dihi min hulihim 'ijlan jasadan lahu khuwar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari an dalalati man dalla min bani Isra'il. Allah yana kaito muna labarin waɗanda sun kabace daga cikin mutanen bani Isra'il fi ibadatil ijl, waɗanda Allah ya jarabta da bautar ɗan maraƙi, alladhi sagahu Samiri, wanda Musa Samiri shi ya kera musu wannan. Musa Samiri wani mutum ne wanda lokacin da ake ta ƙoƙarin kashe mutane, to shi mahaifiyarsa da ta haife shi ta yada shi, mala'ika Jibrilu shi ya ci gaba da kula da rayuwarsa an Musa Samiri ya zama mutum har ya rayu ya zama inda yake. Shi kuma Musa ɗan Imrana, shi kuma bayan Allah ya kaddare mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kaɗa cikin teku, sai Allah ya kwarara tekun ta ja shi sai gidan Fir'auna. Shi ko Fir'auna ya kula da shi. Wanda da Fir'auna ya kula da rayuwa ta yayi takalifinsa, sai ga shi ya zama annabin Allah, manzon Allah, kuma wanda Allah yake magana da shi. Shi kuma Musa Samiri inda Allah ya rubo shi, shi ya kera ɗan gunki ɗan maraƙi ya ja banu Isra'ila su zo su bauta mai, su daina bauta ma Allah, wai kila Musa ya bace ya manta da hanya, don haka ga Allah suna sai ya ba su shi suna ci gaba da bauta mai. Sai mutane sun kasu gida biyu, wasu na bautar ɗan maraƙi, wasu kuma suna nan suna jira sai Musa ya dawo, duk abin da ya ce shi za a yi. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa, mutanen Musa banu Isra'ila wasu daga ciki sai sun karɓi abin bauta min ba'dihi, bayan tahiyar Annabi Musa zuwa ga dutsen da ake ce ma Tur li munajati rabbih, don ya gana da ubangijinsa. Sai suka samu abin bautar su dan maraki min uliyihim, wanda aka kera musu shi da kayan ado irin su zobba, irin su sarƙoƙi, ‘yan kunne, ‘yan hannu, mundaye na zinariya da azurfa daga ci, allati ista'aruha min qaumi fir'aun, wanda waɗannan kayan adon sun aro su ne ga mutanen Fir'auna Kibdawa. Malam ya ce wa kanat banu Isra'ila fil Qibt bi manzilati ahli al-jizya. Banu Isra'ila sun kasance a cikin Kibdawa yadda kasan ahlul jizya fil Islam, kamar waɗanda suke wato kafiran amana, yadda kafiran amana suke a cikin musulunci. Shi ɗan agaji tashi. An gane yadda kafiran amana suke a cikin Ƙibɗawa, ma'ana yadda kafiran amana suke a cikin musulmai, haka nan su ma banu Isra'ila sun ka samu kansu a cikin Ƙibɗawa. Kun san kafirin amana shine kafirin da yake yana ganin yana da ƙarfi, yana da yawa, sai a zo a dole musulunci ta malalo sai ta kai ga garinsu, sai a ce ɗayan biyu uku ya zaɓi guda, ko dai ya musulunta, shikenan an game an zama ‘yan uwan juna, ko kuma in bai yadda musulunta ba, to ya bari a yi yarjejeniya da shi cewa ba zai yaƙi musulmai ba, musulmai ba za su yaƙe shi ba, ba zai taimaki wasu su yaƙi musulmai ba, haka musulmai ba za su taimaki wasu a yaƙe shi ba, amma zai rinka ba da jizya, sai a yanka mai wani kaso na dukiya wanda kowa zai biya. Wa'annan kuɗin da za a ansa gare su sai a haɗa da su cikin baitul mali na gwamnatin musulunci. Ana aikace-aikace na gyaran hanya, gyaran gadoji, samar da ruwan sha da makamantansu, wanda su ma suna taka titunan musulmai suna amfani da su. In irin yanzu na gyara nefa, idan suna samun lantarki gidajensu, suna samun ruwan sha. Wannan jizya ana amfani da ita a gwamnatin musulunci, su kuma suna amfana da ita. Sai a shimfiɗa musu dokoki cewa ba za ku yi kaza ba. Cikin abin da za a shimfiɗa musu, duk cocin da ta roshe ba za a gyara ta ba, ba za a ɗaura sifika ta hito waje ana jin kiɗi da waƙa ana kururuwa ba, mutanenku ba za su ɗaura cross ga waya su ne muna yawo da shi cikin mutane ba, sannan matanku ba za su sa hijabi ba, kuma ba za su yi mana yawo da ɗan da kai saki ba, kuma ba za su sa guntun buje suna yawo ba. In an ka haɗu sama hanya, musulmi in hanyar nan matsatsata, to kafiri ya jaye, sai musulmi ya wuce, sannan kafiri ya biyo. In bai iya hankuri, ya bi cikin cabo ko kaya, sai musulmi ya bi inda allumai lumai. Wayannan na daga cikin ƙa'idoji da ake gindaya ma kafirin amana. To a wancan lokaci ƙibɗawa su adda gwamnati, don haka banu Isra'ila rayuwarsu cikin ƙibɗawa kamar yadda rayuwar kafirin amana take cikin musulmi. Kafirin amana ba yadda a kashe shi ba, ko musulmi ya yadda, in ya yadda yawa kafirin amana kisan gilla, to shi ma za a kashe shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi kafirin amana kisan gilla, ko kamshin aljanna baya ci. Kafirin amana ko kamshin aljanna baya ci. Kaga kenan musulunci ya ba su kariya, ba yadda a walakanta su ba, amma ba yadda su ci mutuncin addini ba, ko kuma su zo suna gadara cikin musulmi. Amma kaga yanzu fa, yanzu sai dai an ka gamu ga hanya ga hanya, dole ka jaye. Ko shari'a kun kai, kai za su kasuwa, ko ciniki kuka yi, sai dai a sai suwa musu, ba a sai suwa maka, ko ba haka bane? To ya an kai gawa birkice da dami. Sakacin musulmi da addini, sun yi watsi da addini, sai Allah ya kaskanta su. Allah ka dawo mana da martaba addinin musulunci. Ga mukan da taro, amma wani ɓangare taron yoyo. Allah ka tausaya mana. Ko nan cikin garin ku in kun kai rigima da wanda abba musulmi ba, zai kashe ka. In kuma kana musu gwada gwada ka gani, ya ce hili ne, hili ne na ka ce naka na ba ka sani sadda an ka wandare ka, an tashe ka aiki kun haɗa ma.
Allah Ubangiji sawaƙi. To ƙibɗawa su adda wannan fawa wancan lokaci, Banu Isra'ila su kamar kafiran amana wa'in ga al'umma Annabi Musa alaihi salam. Don haka tun da su adda wannan matsayi, wa kana lahum yawmu idin, su Banu Isra'ila suna da ranar idi, kamar yadda kaga ana Kirsimeti, kamar yadda kaga wa'anda sun kamar da kansu suna sauran bukukuwa da suna addini, to su ma suna da nasu idi. Muna tare? Yawmu idin yatazayyanuna fihi, wannan ranar suna kawa, suna kwalliya, su ci ado, su burge. To amma ba su da kayan su, don haka wa yasta'iruna min al-qibti, sai su ta wurin qibdawa wa'anda suka wanke wanke suke dafa ma abinci. Sai matar Baƙibɗi ta ara miki mundaye, ta ara miki awarwaro, ta ara miki yan kunne, ta ara miki sarƙa, ki zo ki yi ado, yan ka kare ki dunkule abinta ki mai suwa mata. Sai kuma idi ya koma dawowa. To haka sun saba, su sun saba, su ma sun saba. An fahimta? Fazamana zalika iduhum, don haka daidai lokacin da za su hijira su ba abin nan, su ban Misira, sai zan wannan lokacin yayi daidai da ranar idinsu. Kamar gobe za a idi, sai an ka faɗa musu yau za a hijira. Allah ya ba Musa umarni cewa su gudu da addininsu su tsere. Kowa sai an ka bi ta ƙarƙashin ƙasa an ka faɗa mai. To ya za mu yi mu sace jikinmu mu hita tun da gamu da yawa, ga mata, ga masu rauni? Nan take sai Allah kimsa musu dubara. Tun da gobe za a idi, mu mu a aro kayan kwalliya, sai a ga kamar ado na za mu yi, shiri na muka yi don idin gobe. Don haka sai sun ka aro a warwarin ne, sarƙoƙi da sauransu, kowa ya caba ado. To don haka da daddare sai sun ka sulale. An fahimta? Sai sun ka sulale da wayannan kayan adon wayanda sun ka ara min alqibt, daga qibtawa. Falamma akhrajahum Allah min Misra, lokacin da Allah ya tsallakar da su, ya fitar da su daga Misra, wa gariqa Fir'aun, shi ko Fir'auna ya zan ya noce, Allah durmar da shi cikin ruwa, baqiyat tilkal huliyyi fi aidihim, sai ya zama wayannan kayan adon da suka aro ga Qibtawa, kowa nashi na gare shi. An gane? To bayan Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce mai yana son ya zo su gana. Tunda an ba shi kwana 30 waɗanda zai keɓance kai ne shi bauta Allah, yi shiri na azumi don ganawa da Allah. To sadda ya fita, ya je amsu attaura kai, ya je amsu attaura. To zuwa wurin ansa attaura da ya fita, sai Musa Samiri yana cikin wannan tawaga. Sai ya ce kowa ya kawo mundaye ne, kowa ya kawo sarƙoƙi ne. To an san mutum na ƙwararre, kamar yanzu a ce cikin al'umma waɗanda suke suna da ƙungiya ta addini, to ɗan bokon cikinsu, ƙwararren ɗan bokon cikinsu, kaga in yi magana mutane na girmama ta. Eh? Don haka shi ma Samiri kamar a ce ƙwararren ɗan boko cikin al'umma, to haka nan shi. Don haka duk abin da ya ce su yi sai sun kai, ya ce su kawo dukkan mun da sai sun ga kawo. Da yake mutum na ƙwararre wanda Allah hore ma abun nan kai, nan take sai ya kama zuga wuta yana kaɗa wa'annan awarwarin ne, yana ƙona su, yana narka, sun ka taru, sai ya sura irin ta abun nan maraƙi, sai ya zuba wannan dalma da zinariya da azurfar da ya narke. Sai gashi ya hisso wa ɗan maraƙi ƙafafu da hannu da ido da waya da kai da bindi da komi ga ɗan maraƙi. Kaga kenan ƙwararren maƙeri na. To gashi nan ya yi musu ɗan maraƙi na zinariya da azurfa da sauran kayan ado. To shi na malam ya ce fattakhadha Samiri min huliyihim fasaga lahum ijlan. Sai Samiri, Musa Samiri ya ƙera musu ɗan maraƙi da wannan kayan adon da ya amsa ga hannunsu. Bayan ya ƙera shi sai samu wani wuri mai kyau bisa tudu, sai ya aje ɗan maraƙin nan. Bayan ya aje ɗan maraƙi, ashe tun can bisa hanya lokacin da su suka shigo gaba ɗaya cikin teku, shi kuma Fir'auna gashi ya kawo bakin teku. Muna tare? Ashe Musa Samiri ya ga mala'ika Jibril.
Saboda kun san shi ya reno nai, ya gan shi ya zo bisa ga godiya. Kafin su su shiga, ya ga sadda mala'ika Jibrilu ya taho. Godiyar da yake samanta, kamar yadda sun ka rubuta in ka diba a Sahihul Masbur, ya ce godiyar da mala'ika Jibrilu yake samanta, inda shi Musa Samiri ya gane mala'ika Jibrilu ne, sai ga duk inda tattaka wuri busasshe, in tattaka sai wuri haki ya ciro, sai ya gano shi da wannan alama. Don haka tun kamin ya shiga teku sai ya damƙi ƙasa ta takun wannan godiyar, ya ƙulle ya ƙetare da ita. Yana gama ƙira ɗan maraƙi, kun san inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, shedannu ko suna wa junansu wahayin sharri. Don haka shedan ya zuga shi, ya kunna mai wata baka aƙida tun kamin a ƙetare teku. Don haka wannan ƙasar da ya damƙa, wadda in ya taka wuri busasshe haki ya tsiro kamar wurin da a cikin fadama, wannan takun ƙasar da ya gama ƙira ɗan maraƙi sai ya watsa ta cikin ɗan maraƙin nan, kwararrun bakin maraƙin sai ya watsa wannan ƙasar. Ina fata kila mun gane. Allati akhadhaha min athari farsi Jibril alaihi salam, wadda ya ɗiba daga takun dokin Jibril. Fasara ijilan, sai ga ɗan maraƙin ga ya zamo maraƙi jasadan, amma gangar jikinsa akalan maraƙi, gangar jikinsa akalan maraƙi, amma launinsa da sauransu na wannan zinariyar. Don haka tun da ya watsa wannan wato ƙasar, sai ga ɗan maraƙi ya koma da jiki da fata, gashi sandarai, gashi da jiki da fata, amma kuma mujassadun la ruha fihi, gangar jiki ta babu rayuwa a cikinsa. Sai dai lahu khuwarun, yana ƙugi, yana boda, in iska ya shiga sai a ji kamar boda irin ta raƙumi, irin ta sa. Duk inda iska ya kwararo hururu ya shiga sai yanzu ana jin yana boda irin ta ɗan maraƙi. Sai ce musu, ku kun gani Musa yana can yana yawo, Allah da ya tebe ɗaga shi nan. Shikenan sai samu su dai sun ka dawo, sun yadda Allah na da Musa tebe ɗaga shi nan. An ba ku manta ba, ai tun farko sun ce Musa ya ji Allah na ilahan kama lahum aliha. To gashi nan Samiri ya sama musu. Allah ya kiyaye. Lahu sautun ka sautul baqara, yana sauti da kasan sautin saniya, illa annahu la yataharrak, sai dai bai motsi. Allah ya ce alam yarau, su banu Isra'ila mutanen Musa ba su sani ba, annahu shi wannan ɗan maraƙin la yukallimuhum, bai musu magana. Ko yana magana? To ai Allah magana haka. In har ya ce musu Allah na, mi ya ce musu? Ba su sani ba. La yukallimuhum bi shay'in, bai musu magana da komi, wala yahdiyahum sabila, kuma baya aza su ga tafarki na shari'a ya ce musu ku yi kaza, ku yi kaza. Tambaya Allah ke, ba san da haka ba. Malam ya ce wal istifhamu lit taqri' wat tawbih, tambaya ce ta kwankwasa zukata tare da kuma zargi da a ciki. Ai abin nufi a nan, kaifa abadul ijla, ta yaya ku banu Isra'ila kuke bauta ma dan maraki, wattakhadhuhu ilahan, kuma su riƙe shi abin bauta, ma'a annahu laysa fihi shay'un min sifatil khaliq, alhali ba da wata siffa ko guda daga cikin siffofin mahalicci arrazik, wanda an mai azurta bayinsa, shi bai da kowace siffa daga ciki. Fa innahu la yamliku qudratal kalam, bai iya magana, wala qudratu hidayatihim, bai iya shirye shi su ila sabili sa'ada, zuwa ga hanya ta arziki. Fa kaifa yattakhidhuhu ilaha, to dan me suka riƙon sa kuma abin bauta? Kayya ittakhadhuhu, sun riƙe wannan dan maraƙin ilahan abin bauta, wa abaduhu bil jahal, sai sun ka bauta musu, sun ka bauta mai da jahilci. Wa kanu zalimin, sai ga sun kasance azzalumai, ay fa kanu zalimin li anfusihim, sun zalunci kawunan su, haythu wada'u al ashiya'a fi ghairi mawdi'iha, sun aje abu inda bai dace a aje shi ba. Yanzu in an ka ɗauko abun nan, me yake suna, gashi kankara, an ka aje ta daidai inda wurin can da ka suraci mai kankara, a zube ta haka kawai, a shi da ta leda a zube ta, an aje ta inda ya kamata. Wanda ya aje ta yana jiran an jima a sha ruwa da ita, ai ya zalunci kai ne, don kame azar ta narke. Eh, ko mutum ya te bakin ruwa sai ya aza hannu ne haka, yana jiran wai ruwa su cika hannunsa ya sha ruwa.
Ya zalunci kai ne, ya ɓata maka ne lokaci ko? To haka duk wanda ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, shi ma ya zalunci kansa, ya aje abu inda bai dace ba. Allah kare mu daga zalunci. Allah ya ce:
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا، قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce walamma suqita fi aydihim, a yayin da su waɗanda suka bautar ɗan maraƙi suka tabbatar da lallai sun yi zunubi, wa nadimu, kuma suka yi nadama alama fa'alu akan abin da suka aikata. Dama in mutum yayi abu wanda bai dace ba ya tagumi, sai a ce suqita fi yadihi, wani ya tabbatar da yayi kuskure, ko ka ce wani ya gane kurinsa. To lokacin da ya suka gane kurinsu, suka gane abin da suka aikata zunubi na, to suka dawo kuma suna nadama, suna da na sani. Wara'au annahum qad dallu, kuma sai ta bayyana gare su ƙarar cewa lalle suna cikin bata, kuma batar da suke wato bayyanannen bata ce, ka annahum absaru bi a'yunihim, wato batar ta hito musu ga hili kamar da ido aka kallanta. Faqalu, sai suka ce la illam yarhamuna rabbuna, kai an samu matsala, wallahi in ubangijinmu bai tausaya muna ba, wa yaghfir lana, yayyafe muna, ya gafarta muna laifukan mu, lanakunanna minal khasirin, wallahi da ku za mu tabbata cikin hasararru halakaku. Mala ya ce ga wata 'yan latifa, as-sa'ada wa shaqawa bi yadillah. Karkashin wannan aya ya kamata mutum ya gane da arziki da talauci da zama mutumin kirki da zama ɗan iska duk ga hannun Allah suke. Wanda Allah ya ga dama da falalarsa da rahamarsa, sai Allah ya aza shi bisa ga shari'a, sai kaga yana aiki irin na mutanen kirki, yana zama cikin mutanen kirki, yana abuta da mutanen kirki, duk abin da an na asha ba shi yadda a same shi ciki. Wanda kuma Allah ta jarrabawa, shikenan da adalcinsa sai ya ƙyale shi, sai kaga duk tantiranci da rashin kunya da shakiyanci komi an kace sai ga yana ganin sha masu yi, yana zama tare da su, har ma shi na ɗanawa. Allah kare mu daga hasara. Sai malin ya ce fa Musa ibn Imran, kaga Musa dan Imrana, rabbahu Fir'auna, Fir'auna ya rene shi tun hina dan jariri, tun hina dan jariri mai shan Fir'auna karenonsa. Fa kana mumina, sai gashi duk da yana zama gidan kafiri gangaram, wanda har ya buɗe baki ce shi a Allah, dan gidan mai cin tuwon gidan ya tashi kuma ya zama musulmi, har Allah ya zaɓe shi manzon Allah. Kaga kenan gidan mutane kowane iri na ana iya samun mutumin ƙwarai ya tashi. Haka ba daidai ba ne mutum inda duk an kai magana wasu jama'a sai ce kai wannan me, kai wannan me, inda duk an kai maka ce kai waɗannan yan iska, in ba kai hankali sai Allah ya jarabce ka. Muna tare? In ka ga mutum Allah ya jarabce da ɗa mai matsala, i mai addu'a, ka taya shi da addu'a, Allah shi shirya mai shi. Kakka yadda ka ga kamar wani abu kake wanda ka sa ɗanka ya zanna ƙwarai, ɗan wani don bai iya ba ya lalace. Muna tare? Yace wa Musa Samiri, amma kaga Musa Samiri rabbahu Jibril, mala'ika Jibrilu shi ya renonsa, aminul wahayi, aminul lahi fis sama, shugaban mala'ikun Allah gaba ɗaya, amintaccen Allah a sama, shi yayi renon Musa Samiri. Amma wa kana kafira, sai gashi ya waye gari kafiri. Falam tanfa tarbiyatal amin li Musa Samiri. Mala'ika Jibril aminul lahi fis sama, tarbiyyar da yabba Musa Samiri bata amfane shi ba. Walam tadurra tarbiyatal la'in li Musa al-Kalim alaihi salam. Tarbiyyar Fir'auna tsinannen Allah, duk da shi kafiri ne, amma tarbiyyar da yabba Musa kuma bata cutar da Musa ba. Tashin Musa gidan Fir'auna bai cutar da shi ba. Zaman Musa Samiri ƙarƙashin kulawar mala'ika Jibril bai amfane shi ba. Dan haka kai ɗan malam kajiya.
Ko babanka shi ya karantar da kowa duniya, in ba kai karatu ka zama aqida ƙwarai ba, za ka zauna fanko kuma Allah ya kaɗa ka wuta tare da kafirai. Sannan komi gidan, komi kaskancin gida, Allah na iya tayar da mutumin kirki wanda duniya ka tsayawa ta saurari mi zai cewa, kuma sai wanda ya ba da umarni za a aikatawa, saboda shari'a ta Allah ce. Allahumma hdina fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita. Sai ya ɗan kawo wani baiti ya ce wa qad anshada ba'dhum fi hadha al-ma'na. Wani daga cikin malamai ya ɗan rera wani baiti game da wannan magana ta cewa zaman ka cikin mutanen kirki bai sa ka zama mutumin kirki, zaman ka cikin mutanen banza bai sa ka zama mutumin banza. Muna tare? Amma fa in za ka abutta, ka yi abutta da mutanen kirki, fa inna tabi'a tasruqu tabi'a, ɗabi'a tana sa ta ɗabi'a, ko ba haka ba? To kuma kowa ya san wa aboki ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa ya diba ya ga zai abuta da shi. In ana biɗati ana son ganin inda wa aka zuwa, saboda Allah zai tayar da mutum akan addinin masoyinsa, wanda duk ka zaɓa kana gani shi a komi gare ka, to ranar kiyama wuri guda za a tashe ku. An fahimta? Sai ya ce idhal mar'u lam yakhluq sa'idan min al-azal faqad khaba man rabba wa khaba al-mu'ammalu, wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mursalu. Yace mutum in dai har tun azal Allah bai halicce shi cewa mai arziki na na gobe kiyama ba, to duk wanda ya rene shi ya taɓe. Haka kuma wanda Allah ya kaddarci yana mutumin kirki, ya reni wanda Allah ya kaddarci mutumin banza ne, to wanda ya yi renon ya taɓe. Dan in an ka duba Musa wanda Jibrilu ya yi renonsa, sai gashi ya waye gari kafiri. Shi ko Musan da mala'ika, Musan da Fir'auna tsinanne ya yi renonsa, sai gashi ya waye gari annabin Allah, manzon Allah. Kuma ana samun haka nan ko? Da yawa ana samun gidaje da yawa can dori gidan in an ka faɗi sai ka ce a kai ka cala, sai ka ji an ce ai wani ɗan gidan nan. Kuma shikenan sai ai hankuri ya wuce. Haka ne? Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen wannan kaset na 36, sai kuma kaset na 37, wanda shi kuma taken wannan kaset gado da 51. Ni Allah ya ce.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Wanda ka biya karatun da basira ya san Musa ya bi hanya. Tun jiya an faɗa mana Musa ya zaɓi Haruna cewa ukhlufni fi qaumi wala tattabi' sabilal mufsidin. Yanzu Musa ya ba Haruna wa khalifa ya fake banu Isra'ila, kuma ya sami doka cewa ya kula wa aslih, ka kyautata al'amarinsu, ka kula da haɗin kansu, kakka bari su samu matsala, ka kiyaye addininsu, ka kiyaye haɗin kansu, ko cikin wasiyar da ya mai jiya. To ai Musa ya tafi. Bayan Musa ya tafi, yau gashi mun ji Samiri ya yi musu ɗan maraƙi, kuma ga sunan sun kaso suna bautar ɗan maraƙi. A can inda Musa ya tai wurin ganawa da Allah ne don ya anso musu attaura. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Musa labari cewa Musa, ina labarin mutanenka? Musa ce suna can na baro su. Ina wa'anda kun ka taho tare? Hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Haka ne? To Musa Allah ya sanar da shi cewa Samiri ya halakan ma da mutane suna can suna bautar dan maraki. Allah ya faɗa mai haka.
Kaga bai jin daɗi, amma da yake yana gaban Allah, yana tattaunawa da Allah, yana jin magana Allah, hushi bai kama shi har ya rikici ya kasa yin wani abin ƙwarai ba. Shine a nan Imam Ahmad ya roto hadisi cikin Musnad nashi, wanda aka samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda da shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce laysal khabaru kal muayana, ba mutum labarin abu bai kai ya ganshi ido da ido ba. Abinda Bahaushe ka cewa gani ya kori ji. Yace inna Allah azza wa jalla akhbara Musa bima sana'a qaumahu. Allah da kansa ya faɗa wa Annabi Musa cewa mutanensa ga abin da suka aikata fil ijli game da bautar ɗan maraƙi. Amma falam yulqil alwaha, nan wurin da Allah ya faɗa ma Annabi Musa bai watsi da attaurar da an ka bashi ba. Yana nan rungume da alluna ne na attaura duka ya riƙe abinsa. Falamma ayana ma sana'u, lokacin da ya dawo ya ga abin da suka aikata yau ga su sun kewaye ɗan maraƙi, bauta ɗaya suka yi suna roƙon ɗan maraƙi ya biya musu buƙatunsu. Fushi ya kama Annabi Musa wa alqal alwaha, sai watsi da alluna attaura. Yanzu kamar malamin addinin musulunci wanda ka da'awa har ya samu matsayi na ƙasa wanda ake kuri da shi aka bugun gaba da shi, a ce saboda ɓacin rai yana riƙe da alƙur'ani irin wannan mai jan wasali yankakke, baƙin ciki da ɓacin ran abin da ya gani ya sa ya watsi da shi far, ka san hankali ne ya ɗaga. To Annabi Musa yana riƙe da attaura ga wannan lokacin duk duniya babu littafin da ya kai girma attaura. Sai gashi Musa ya yi watsi da su gaba ɗaya saboda hushi. Fankasarat, har wasu alluna sun ka kakkare. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi kuma ala sharɗin Bukhari wa Muslim, bisa ga sharɗin Bukhari da Muslim na karɓa hadisi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce walamma raja'a Musa, a lokacin da Annabi Musa ya dawo min almunajat, daga ganawa da Ubangiji wurin amsar littafin at-Taura, ya dawo ila qaumihi banu Isra'ila, zuwa ga mutanensa banu Isra'ila, sai zan ya dawo gadbana, yana cike da fushi ala ma fa'alu ko mimma fa'alu, saboda abin da suka aikata min ibadatul ijl, na bautar dan maraƙin da Allah ce suna nan suna yi, sai gashi ya gani kiri da kwal. Asifan, Annabi Musa yana cike da baƙin ciki da ɓacin rai. Qala, sai ya ce bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kun ka maye min da shi bayan wucewa ta. Yanzu in bakku bisa ga aqida ta la ilaha illallah Musa rasulullah, a ce yanzu kun dawo wai kuna da wani abin bauta bayan Allah. Kun manta da abin da Allah muku na karimci, ya fitar da ku daga kunci, ya fitar da ku daga tsoro, ya fitar da ku daga firgita, ya tsallakar da ku daga kisa, ya kare ku daga sharrin Fir'auna. Kuma yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku dama ku wata ya ku yi addini, sai a ce kun yi watsi da addini kun kuma kuna bauta ma dan maraki, tar da abin da kun ka aikata. A ajiltum amra rabbikum, shin yanzu zuwa bakin umarnin Ubangijinku da ya ba su na in te in amsa wannan littafi in kawo muku dan wannan tazar ya yi muku gaugawa, ya yi muku nisa, shi na kuka yi gaugawa. A ajiltum an amri rabbikum, kun yi wato jiran umarnin Ubangijinku ya yi muku nisa. Wa huwa intizaru Musa, shine ku jira Musa hatta yarji'a min at-tur, ya te ɗaya da daga Tur Sina ya amso muku at-taura. Wannan yar tazara ta wayannan kwanuka ta yi muku gaugawa, abin ya yi muku nisa. Malai ce wal istifhamu lil inkar, wannan tambaya ce ta musu cewa bai dace a ce an yi haka ba. Wa alqal alwah, Musa ya watsi da alluna at-taura, ay tarahaha, Musa ya jiwa da littafin at-taura, allunan sana at-taura, lima ra'a min shiddatil ghadab, saboda abin da ya gani to ya yadda at-taura ne ba wai dan reni ba, a'a saboda dai hushi da bacin rai. To ina shugaba? In an ka ci nasarawa aka barka barka shugaba, in an ka samu matsala wa aka zage shugaba. To haka nan na tun can azal haka take, kowa an ka ba shugabanci in an ci nasara shi aka barka kuma shi aka murna, kowa an ka ba shugabanci an ka samu matsala za ku shi aka ta zage. Halan yanzu gwamnoni da a cikin jihohi, halan duka abin da ka faruwa suna kai ne. Ai akwai ciyamomi a ƙarƙashin kowace ƙaramar hukuma, akwai ciyama a ƙarƙashin kowace gunduma, akwai kansila. Haka ne ko?
To dukkan musibar da an ka sha na babu da babu da kyat da kyat, duk aikin gwamna nan. Ina unhwanin ciyamomi? Ba su iya wani abu. To misa ba su yi ba? To misa ba su aka zagi sai a zagi gwamna? To misa in gas in za a zagi na ƙasa gaba ɗaya kuma aka zagin shugaban ƙasa? Saboda shi a sama duka. Amma ai inda ana son a yi adalci, a tausaya ma kowa, a ajiye shi matsayinsa, in an ka shiga matsala ta gama gari, to kowa ya kamata shi ba da tashi gudunmuwa. Sarki ga gari sai ya tara duk wasu 'yan kasuwa da waɗanda adda wani ɗan abin tabukawa, cewa garinmu mu sassauta ma al'ummanmu, masu kuɗi ku yi naku aiki, ma'aikata ku yi naku aiki, hakimai ku yi naku aiki, sai gari ya samu sassauci. Ba a samu. To suna yi, kyalewa suka yi, kyalewa suka yi. Wani ma jin daɗi yake a ce an samu matsala lokacin mulkin wani. Haka ne ko ba haka ba? Sai su taimaka ma wurin damewa al'amura. To saboda haka lokacin da Musa ya duba ya ga ana bautar ɗan maraƙi, ai ga Samiri nan, ga sauran waɗanda an manya-manya nan, ‘yan kowace ƙabila gidan kowa akwai wani shugaba ko? Amma Annabi Musa bai kama kowa ba. Wa akhadha bi ra'si akhihi, sai ya damƙi wuyan wato ɗan uwansa, ya kama gashin kai ne, ya kama gashin gemi ne, ya riƙa ya cika hannu, yana fisgarsa da ƙarfi, ya jurruhu ilaihi, yana jawo shi da ƙarfi, min shiddatil ghadab, saboda tsananin fushi. Gashin gemu ya riƙa, ya kama gashin kai ya riƙa, yana tasgar ɗan uwansa, yana zargin sa, yana tsammanin sakaci yayi bai yi motsi ba, shine sa har Samiri ya gaurin yi musu wannan abu. Yana cikin jane haka, qala, sai Annabi Haruna ya ce, yabna um, haba ya dan uwana. Kaga cewa ya dan uwana, kaga ya danganta dangantaka saurin uwa, saboda an hisaran mutum ya samu tausayi wajen uwa. Yace yabna um, ya kai dan uwana. Ai qala Haruna yabna ummi, ya kai dan mahaifiyata. Malam ya ce wa huwa nida'u isti'tafin wa taraffuqin, wannan kira ne Haruna yayi na neman tausayawa da sassautawa. Abin yayi mai tsauri, ga bakin cikin gaba gare ana shirka da Allah, matsayi ne na annabin Allah, manzon Allah, kuma yau a ce gashi dan uwa ne annabin Allah, manzon Allah, yana zargi ne cewa sakaci yayi har an ka bauta ma wani Allah gaba gare shi, ko ya ci amana ta yana ya ƙyale har an ka lalata mai aqidan mutane. Kaga akwai zafi. Yace innal qauma stad'afuni, wayan ga mutane da kaga suna bauta ma gumaka, raina ni sun kai, sun kaskanta ni ne, so nin jaye ne, ban iya dakatar da su gaba ɗaya. Wa kadu yaqtuluna ni, hasali ma da nin matsa da'awa cewa sai an daina, sun ka yunkuro kusan kuri kaɗan da sun kashe ni, kuri kaɗan da sun kashe ni Musa. Hina nahaituhum an dhalik, lokacin da nake ƙoƙarin an hana su. Fa ana lam aqsur fi nasihatihim, ya Musa, ban kasa wurin yi musu wa'azi ba, iya ƙoƙari na na yi tai har sun nemi rayuwata. Ya Musa, fala tushmit bi al a'da, Musa, kada ka sa makiya su yi dariyata. Ka gane uhanin ta addu'a Allah ka kare mu daga talauci da bara da bashi da dariyar makiya da sharrin mahasada? In makiyinka ya dariyar ka, wannan dariyar ta maki ta hi ciwo. Dariyar maki ta hi abin da ya sa ya dariyar ka ciwo. In kai tuntuɓe ka faɗi kuma ka faɗa cikin kashi, ko da ka waigo haka sai ka ga makiyinka na dariyar ka, mancewa ka kai da kashin ga da ka tabla, mancewa ka kai da ciwon da ka jiya, raɗaɗi sai ya koma maka cikin zuciya, maƙiyinka yana dariyarka. Shi na sa duk wanda adda hankali da wayo, ko damuwa ya samu, bai yadda maƙi ne ya gane yana cikin damuwa. Ba ka raki, sai ka yi hankuri ka ƙyale. In ka ƙyale ya ga ka tsallake, to baƙin cikin da daidai ka ji yanzu shi a ciki ne, wallahi bai iya kwana ranar, bai iya kwana. Ji an ce wani ya yi tahiya, ce wace na ya tafiya, ka ce wajen Zamfara, wajen Zamfara ce eh, kuma an ji labari can ana butun wuce, an wuce ki yan kara, ana butun a shigo, mota ta lalace cikin daji ce, cikin daji ce, subhanallah, to Allah ya sauke, eh ce Allah ya sauke. To jira yake hiji an ce ayya ai an tayi da su, sai ce to ai da ma shine kawai gudu. Dariya zai ko sai ji an ce ai sun tsallake, sun wuce ki, sun wuce ki, ce wallahi sun wuce ki. In sun kawo ina Ce suna shigowa, suna na shigowa Gusau. Ce to Allah ya tsare, Allah da ya kiyaye. Ai har yanzu da saura, mugu, wai har yanzu da saura. Maƙiyinka malam, ko cikin gidanka son yake ka ji tsoro, ko cikin gidanka son yake ka ji tsoro. Don haka duk abin da ka samu, ko ba ka da ko sisi, kai sai kai wanka ka goge ke, sai ka hito kana dan mazurai haka, kana da zace dan iskan ga kana ganin kaya ja yawa, shikenan. Allah ka ruwa mana asiri. Don haka wala tusmit bil ada Musa, kakka sa makiya su yi dariya ta. An gane? La tusi ilayya hatta yasurra al a'da. Musa, kakka cuta min har makiya su koma dariya ta. Mutum na zo yana ta kariyar ka baka nan, yana nuna mutumin kirki kake, mai alheri kake, mai kaza kake, an ka kwa ana suka te, ana zagi ne saboda ya kare ka. Kana tahowa sai ka ce to kai mi kawo ka nan kuma? To don Allah tashi wa mutane wuri. La ilaha illallah. Da ce ah to makiyin ka ko da kaka diwa sai ga yana dariya ka, an kunyatar da kai ko ba kunyatar da kai ba? To irin wannan Musa ya yau Haruna yawa gudu, Musa kakka kunyata ni, kakka muna na mi har makiya sai dariya. Na ce babu abin bauta sai Allah, wannan gunki na ba abin bauta ba ne, a daina. An yo min kwa ana buton a kashe ni Musa, kuma ban daina wa'azi ba, ina nan ina faɗi ba daidai ba ne. To kuma kai ka to ka riƙe min geme kana jana Musa, ai kaga sai su yi dariya ta makiyana. Cikin azzalumai, kada ka gaggauta sanya da cikin azzalumai waɗanda sun kai bautar gumaka. Ni ban bauta ma gunki ba, kuma ban ba da goma bauta ma gunki ba, kuma ban kasa ba, kuma ban ƙyale ba. Ana tare? Qala, sai ya sake cewa
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Walamma tahaqqaqa li Musa bara'atu Harun, a yayin da ta bayyana ga Musa tabbas annabi Haruna bai da ruwa a cikin bautar gumaka, hasali ma yayi iya ƙoƙari ne don a daina bautar gunki. Yanzu Musa ya tabbatar da Haruna ba da ruwa ne ba, kuma Haruna ya iya abin da yake iyawa, illa ya kasa ne min at-taqsiri, lokacin da ya zan ya kasa, yanzu ya kuɓuta daga wannan zargin na cewa kasawa ta yi. Don haka sai ya nemi Allah shi gafarta mai, shi Musa, Allah ya gafarta mai saboda ya kama wayan ɗan uwansa mai manufa irin tashi. Yanzu yana roƙon Allah ya gafarta mai, shi yafe mai wanga laifin na yi ma ɗan uwa ne hukunci ba tare da haƙƙi ne ba. Sannan yana nema ma ɗan uwa ne gafara, shi ma Allah shi gafarta mai abin da ya faru gare. Qala, sai ce rabbi gfirli, ya ubangiji na, ka gafarta min ni akan abin da na aikata. Wal akhi, ya Allah ka gafarta ma ɗan uwana Haruna akan abin da ya samu kai ne na bakin ciki da kuma ganin ana bautar gunki gabansa. Allah ka gafarta mana jami'an gaba ɗaya, wa adkhilna, ka shigar da mu, ni da ɗan uwan gano, Allah ka shigar da mu fi rahmatik, a cikin rahamarka, jinƙanka da tausayinka gaba, Allah ka sa mu cikin wanda za ka gafarta ma. Wa anta arhamar rahimin, Allah kai ne mafi rahama, mafi jinƙan masu jinƙai. Wannan kaset kuma nan ya ƙare. Sai kuma kaset na 38, shi kuma kaset ne mai taken huzunuz zalimin bi ittikhadhil ijl, bakin ciki da ya bayyana ga azzalumai waɗanda sun ka bauta ma dan maraki, wa qabuli tawbatit ta'ibin, da kuma karɓar tuban waɗanda suke sun tuba daga cikin su. Shi ko zai fara daga aya ta 152 zuwa aya ta 153. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla, lalle waɗanda sun karki dan maraki suna bauta masa, wattakhadhuhu ilahan, sun karke shi abin bauta, Allah ce sayanaluhum ghadabun min rabbihim, tabbas hushi daga ubangijinsu zai same su, ay sayusibuhum ghadabun shadidun min ar-rahman, lalle hushi mai tsanani zai kama su daga sarki mai rahama. Allah zai kama su da hushi na azaba. Wa dhillatun, kuma za su haɗu da ƙasƙanci fil hayatid dunya, ana rayuwar duniya. Wa yanaluhum fid dunya dhillu wal hawan, A nan rayuwar duniya za su haɗu da ƙasƙanci da wulaƙanci. Qala Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, Al-Hafiz Ibn Kathir, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, Allah ya masa rahama, ya ce ammal ghadabu, amma hushi wanda zai same su, alladhi yanalu bani Isra'il, hushin da Allah ya ce zai samu banu Isra'ila, huwa anna Allah ta'ala, shine lalle Allah madaukin sarki, lam yaqbal lahum tauba, Allah ba zai karɓi tubar su ba. Wannan bautar da sun kawo dan maraki, Allah ba zai karɓi tubar su ba, hatta qatala ba'dhum ba'dha, sai wasu daga cikin sun kashe wasu. La haula wala quwwata illa billah. Sun tuba, sun yi nadama, sun gano abin da sun kai ba daidai ba, suna son a gyara su tuba su komo ga Allah. Allah ya ce ba hanyar da za a tuba sai kun yi yaƙi tsakaninku. Kaka za a yi? Allah ya ce kowa ya shirya ya gyara makami ne. Kowa sai ya gyara makami ne dole. Kamar da Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna yayin da Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake hikaito mana, Annabi Musa ya ce ma mutanensa, ya qaum, ya ku mutane, innakum zalamtum anfusakum, lalle kun zalunci kawunanku, bittikhadhikum al'ijla, na riƙon ɗan maraƙi ya zan abin bauta gare ku. Don haka kun yadda kun laifi, sun ka ce mun yi laifi. Allah ya ce, sai Musa ya ce musu, to fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku tuba ku koma ku gyara ayyukanku. To ya za a tuba? Ya ce kowa ya gyara makami ne? Eh, kowa ya gyara makami ne. Nan take sai Allah ya aiko da wani girgije, sai an girgijin ya ruhe inda suke kif, ba mai ganin wani, girgije mai duhu. Sai Allah ya ce to ku ci gaba da yaƙi, kowa sarowa ya kai, mai takobi ya saro, mai adda ya saro, mai mashi ya nasa, mai kibiya wariya ɗaya kai ca canawa ɗaya kai a ci duhu, wanga he buga, wanga he sara, wanga he yanka, wanga he soka, kaka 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 kaka, suna tai. Lokacin da suke yaƙar kansu, Allah dama shi ya ba da umarni ya ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum, yin haka shi a alkhairi gare ku, inda bari'ikum, wurin ubangijinku. Don haka da an ka taba cata kaka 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 kaka, kowa ya rage zayi, sai an ka ce to a tsaya hakan. Ana tsayawa sai Allah ya jaye girgije, ana jaye girgije, ga wasu nan sharkat an kashe su, wasu sun rasa wasu gaɓoɓi, wasu an ci musu, wasu an sare su, wasu an harbe su, wasu an soke su. To wanda duk bai mutu ba ita hijinya, fataba alaihim, shikenan sai Allah ka fito ba su, shikenan, inna huwa tawwabur rahim. Malam, wallahi mutanen gana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun samu sassauci ga Allah, mun gode ma Allah. Allah ka gafarta mana. Yanzu ka kallafa, in an kai sata mutum guda in yayi sata dan kabila, in ba gane ko ne na ba, to duk garin nan sun shiga uku. Duk garin nan ayi sata ba sun kwaita ba, a'a ina, sai an hesa ko ne na. To ya za a yi? Sai a ce duk garin ga mutum nawa a gare mu, kabila nawa akwai? A ce akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Hillani, akwai, akwai, akwai. Kowace kabila to ta turo mana mutum guda, kowace kabila ta turo mutum biyu kai, sai kowa ya turo mutum biyu, sai kowa ya taho yana gaisa da annabin Allah. Da ka gaisa ka sake, Allah ya tsira da kowa, kuna ba yan kabila kuna ba, kai taho ana gaisa ka sware hannunka, ba kai na ba. Wanda duk yayi lahinan da ya zo in hannu ya laƙe, ya laƙe hannu, ce cikin ku akwai barawo, cikin ku barawo yake, ku kai da hannunka ya laƙe, cikin ku barawo yake. Don haka ku hissai. Kuma wallahi dole sai kun hissai, dole sai kun hissai. Kaga amu yanzu sai mutum ya swata, yanzu sai a zo a ɗauke mutum gaba ɗaya, so ko mai ba san inda yake ba. Hai, Allah ya sauke, Allah mun shiga uku, sai dai mu roki Allah, Allah ya kai mu ganga. Allah Ibn Kathir ya ce wa amma dhul, amma kaskanci da Allah ce sai ya same su, fa aqabahum dhalika dhullan wa sagharun fil hayatid dunya, sai Allah ya jarabce su, ya musu uquba da kaskanci da karamci, ma'ana kaskanci da walakanci a nan rayuwar duniya. Ka san abin da Allah wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, tambarin talauci Allah dan bara yayi ma Bayahudi. Ka tai ka kalla da kyau, duk wanda Bayahudi ya tara kuɗi ya kai biloniya, ba ka gani ya sa tawayen da ka burge ka. Ko kula da haka nan ko?
Ya burge, ya burge, sai ya sa wata ƴar hulla can tsakiyar kai ne tabbarai. Sannan sai ya samu ɗan guntu wando zuwa gwiwa sai ya sa. In ya ƙara kuɗi, ya ƙara kuɗi, sai ya ta can daji, samu can bisa dutse, sai ya ɗan ɗaki tusurai, shikenan canza a rayuwa. Kai ko ga kai in ka ɗan riƙa 'yan miliyan 10 haka yanzu na kana ganin ya rosa gida ne, ya yi aza, ya tayis, ya yi henti, ku goge ba irin ne kaso ba. Ita kashi. Idan shiga wuri lumi lumi, kulu kulu. Matasa Allah ya kawo haraka. Koya. Allah ya ruha mana asiri. Wa kadhalika najzil muftarin. Allah ya ce haka muke aikatawa na bayyana saukar da hushin Allah da kaskanci ga duk wanda ka kirkira ƙarya ya danganta ta ga Allah. Wallazina amilu. Ga lokaci ya ko aya guda ya rage.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amilu sayyi'at, wayannan da suka aikata miyagun ayyuka, sun ka aikata sabon Allah, thumma tabu min ba'diha, sannan bayan sun gama wannan aikin sabo sai kuma suka tuba suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan sun gama aikata aikin sabo sun tuba, sun yi nadama, ba su ji daɗi ba, sun kuma yi niyyar ba za su koma ba, sun rauka wannan abin sun aje, wa amanu, kuma sun ka dawwama akan imani da ikhlas. Allah ce inna rabbaka, lallai ubangijinka ya Muhammad, aw inna rabbaka ayyuhal mukhatab, ko kuma lallai ubangijinka kai abokin magana, min ba'daha, bayan wannan tubar da sun kai, lagafurun, Allah mai gafara ne game da zunuban da sun ka aikata, rahimun bihim, kuma Allah mai jinkai ne gare su. Kayi laifi ka tuba, Allah zai gafarta maka, kuma Allah zai tausaya maka, ba zai kama ka da mugun laifi ba. Mu kuma in kawa mutum laifi ya ce ya yi maka, ran da duka ce kuran nan sai da kai min kaza, sai an tsakalo wancan na baya. Allah in ya ce ya yahe maka, ya yahe maka har abada. Allah ka gafarta muna. Qala al-Alusi, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri wanda ake cewa Malam Alusi, ya ce wa fil ayati ilamun bi anna dhunuba wa in jullat wa azumat. Cikin ayar mun fa'idantu ashe zunubai, aya tana sanar da mu, tana shelanta muna cewa lallai aikin zunubi, kayan laifi, wa in jullat wa azumat, ko da laifin ya girma ya bayyana, wa inna afwa Allah ta'ala wa karamihi a'zamu wa ajal. Duk wanda zunubinka ya girma, duk wanda ka aikata ma Allah laifi, duk wanda ka tara kurakurai, komi girman zunubinka, a rangwamen Ubangiji da karincinsa da tausaya sa gaba ya fi girman laifinka da ka aikata. Ai ya faɗa wa rahamati wasi'at kulla shay, haka ne ko? Yace wa ma altafa qawlu Abin Nawas, kai wai kai taushi da laushin wannan maganar da Abin Nawas ya ambata. Allah ne shi gafarta masa, tun bai faɗi ba ce Allah ya gafarta masa. Yace ya rabbi in azmat dhunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, in kana la yarjuka illa muhsinan fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu. Yace ya rabbi, ya ubangiji na, in azumat dhunubi, ko da zunubaina sun girma, kasratan, sun yi yawa, yace falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, wallahi na tabbatar da afwarka da gafararka ya Allah tafi zunubi na girma. Yace in kana la yarjuka illa muhsinin, haba Allah, ya Allah, in ya zan babu wanda ka sa ran ya samu rahama ka sai mutumin kirki mai aikin ƙwarai, fa bi man yaluzu wa yastajiru almujrimu. To su masu lahi su kuwa inda ba za su labewa? Da Allah ya keɓance ya ce sai mutanen kirki ɗai, su ɗai hikawa rangwame, su ɗai hikawa afuwa, su ɗai hika karramawa. To shi mai laifi shi ko ina zai laɓewa, ina zai kai kuka ne, gawa zai nemi agaji? Don haka komi girman lahin mutum, kakka yadda ka soke shi ka ce an rufe ƙofar tuba, in baka hankali ba ta ka za a ruhewa. Allah ka gafarta mana laifukan. Wannan shine ƙarshen wannan darasi na yau, sai kuma gobe in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, saboda ayar in an ce sai ta shiga abubuwan za su yawa. Za mu ɗiga aya nan sai gobe.
Da fatar abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana, ka yafe muna, kuma Allah ka ganar da mu wurin, ka ba mu ikon gyarawa. Ƙofofin alkhairi ko? Cikin ƙofofin alkhairi jiya da wace da wace muka ambata? Kiyaye sallar subahin da sallar asuba, ai abin nan la'asar a cikin jam'i cikin lokaci ko? Sannan sai kiyaye salloli na a sunanin rawatib ko? To cikin ƙofofin alkhairi waɗanda ake son mutum ya yi ƙoƙari ya ɗana kuma ya ci gaba da aikatawa ko cikin azumi ko wajen azumi, akwai salatu tatawwu'i fil bait. Salatu tatawwu'i fil bait. Mutum ya ware wani ɓangare cikin ɗakin matatai ko kuma cikin gida ne ko nashi ɗaki ko ɗakin matarsa, ya ware inda ya kai ma Allah sallah. Kakka yadda a ce gidanka baka da inda ka shaidunka cewa nan wani ka sallah. ‘Yan uwa, kuna da labarin in kan mutu yadda kaga ‘yan uwanka na ritsa kuka, haka inda kaka zama kana zikirin Allah ya ka ritsa kuka, haka nan kuma ƙofofin sama da ake bi da ayyukanka suka kuka. Ashe bai kamata ka samu wannan shaida ba? To in za ka samu shaida masallaci ga ‘yan uwa waɗanda kuke sallah tare, to cikin gidanka ka samu shaida cewa wanga hilin ya shaidu kullum kana yi ma Allah sallah, kana salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina dalilin cewa sallah cikin gida ta nafila ita ma ƙofa alkhairi ce? Li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ij'alu fi buyutikum min salatikum. Ya ku al'umma musulmi, ku sa wani yanki ko wani kaso na sallolinku na nafila a cikin gidajenku. Ku ware wasu salloli na nafila ku rinƙa yin su cikin gidajenku. Ai ina ganin dai kowa ya san dai muhimmanci ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Annabi na da inda yake sallah gida ne. Kaga yan ka gama sallah azhar ba ya tsaya masallaci hina hila. Ka ko ga sallah cikin masallacin Annabi nan inda yake zaune cikin wurin zaman sa, ya ce rawdatun min riyadil janna, wani yanki ne daga cikin dausayin aljanna, yana nan cikin masallacin Annabi. Amma in ya sallame sallah cikin gida ne haka zuwa yi sallar nafila. Kuna gane karatun ka? To kai kana yi haka nan. In yayo sallar juma'a bai tsaya masallaci hina hila, gida ne haka zuwa yi. In yayi sallar magariba bai tsaya nan cikin masallaci sallah, gida ne haka tsaya yi. In asuba ta yi sai yayo rakatan alfijir da can gida ne, bai tasowa sai lokacin sallar asuba yayi. Don haka direct daga gida ne sai wurin ba da sallah. Can gida ne haka rakatan alfijir. Ka tabbatar da kana da wani ɓangare da ka ware makanka inda kake yin sallah cikin gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tattakhidhuha qubura, kada ku mai da gidajenku kamar makabarta. Kun san makabarta ba a sallah cikin ta ko? To kakka mai da gidanka kamar makabarta. Na 16 ko? Almuhafazatu ala salatil jumu'a. Kai ƙoƙari ka kiyaye sallar juma'a. Daga cikin alamar kiyaye sallar juma'a, kai sauko ka ce da wurori, saboda ka samu lada kamar wanda ya sadaka da raƙumi. Kai ƙoƙari ka saurari huɗuba, saboda Allah ya saka cikin jerin waɗanda an kai registration ɗin su ranar juma'a, aka kai ma Allah da photo. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar, azhar, la'asar, magriba, isha, subahin, wal jumu'atu ila al-jumu'a, daga juma'a ta wancan sati zuwa juma'a ta wannan sati, kafaratu lima bainahunna, kankara ce ga zunuban bayi na abin da tsakanin su wanda ya faru na kurakurai. Malam yughshal kaba'ir, in dai ba kaba'ira mutum ya aikata ba, ko bai daga hannu ya ce Allah ya gafarta min ba, daga juma'a ta shekaran jiya zuwa juma'a gobe, to duk abin da ka yi ma Allah na kuskure kafin ka daga hannu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.